Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kowa iya Allahnsa, kashi na 7. Bata samu ta yi baccin kirki ba saboda maganar Jamil da ya tsaya mata a zuciya. Ita dai tun da ya kaɗe ta yakan ɗan faɗo mata, muryarsa kan sa ta faɗuwar gaba, amma bata taɓa tunanin wai zai ce yana son ta ba. Ta yamma zai so ta bayan matarsa ta fi ta kyau haɗuwa da aji? Ai da ta aure shi har gwara ta aure Ahmad ɗin da ya kafe yana ce mata. In na da Ahmad take so ta aura saboda yadda yake son ta. Sai dai san bata san yana da mata ba, ɓoye mata yi. Birkin da Nimra ta taka ya dawo da ita daga tunanin da ta tafi. Ta gama yankewa in dai ta fakin gudu za ta saka, don ba za ta tsaya su mata duka akan abin da ita bata sani ba. Idan aikin nema sai ta ajiye ta nemo wani. Da sauri ta buɗe murfin motar ta fice. Nimra da ta riƙe zuciyarta ta ga motar Jamil ta miro ɗin motar ta a bayanta. Ta ci gaba da salati ƙasa-ƙasa. Dan Jamil fitowa ya shi ma daga motarsa, fuskarsa a bala'in haɗe. San bai san Nimra ba ta da hankali ba sai yau. San bai kawo za ta iya zuwa ta ɗauki Nana don ta kai ta sadake ta ba. Dan ya san ba ta san shi ya kira ba. Yanda Nana ta fito daga motar a firgice, ya gane ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Titi kawai take son tsallakawa, ba ta ma lura da shi ba. Duk da a gefen motarsa ta tsaya. Cikin kakkausan murya ya kira sunanta da Nana. Nana da san bata lura da Jamil da ke tsaye ba, ta riga da sauri cikin faɗuwar gaba jin muryar Jamil ɗin. Lokaci guda ta saki ajiyar zuciya da ta gan shi, don kamar ya zuce tanta ne daga hannun Nimra. Nimra kuwa da saurinta ta fito daga cikin motar, don san bata son Nana ta tona mata asiri, duk da bata san ƙaryar ma da za ta yi ba. Ta sise ta kanta, ta danna wayarta wajen rejecting kiran Hindu da ya shigo wayarta. Nana kuwa tuni ta wajen da Jamil yake tsaye ta bayansa. Jamil da idansa ya kaɗa ya jajir ya zuba wa Nimra ido. Nimra ku ta wayance tana, "Nana, ya kika fito daga mota? Zo ki koma ciki, bari mu yi magana da Abuja sai. My love, ina za ka je?" Jamil kallon Nimra kawai yake yi, ya ma rasa me zai ce mata saboda tsananin takaici. Banda Allah ya saka ya ganta, da yanzu ta kai na da gidan ƙawarta sun haɗu sun dake ta. Babban bakin cikin sa yanzu ya ƙara sawa Nana tsoro a zuciyarta. Da wuya ma ta taɓa yadda da shi, bayan yana ta tunanin hanyar da zai bi wajen shigar da kansa wajenta. Dan ya fahimci tsoro ne zai hana ta amsa ta yin soyayyarsa. "Ina za ki kai nan?" "Kasuwa za mu je fa, my love. Daga nan sai mu je gida ta taya ni wani ɗan aiki. Ba wani waje za mu je ba, ko ba haka ba, Nana?" "Nimra, ki fita daga harkar Nana. Idan ba haka ba wallahi zan yi mummunan saba miki. Ke yanzu ban da baki da hankali da tunani, wai Nana za ki kai gidan ƙawarki ku jibge ta? Kina ma ko da hankali kuwa? Yaushe kika dawo haka? Yanzu da ban ganki ba, da kai ta zaki gidan ƙawarki ku dake ta. Mijin ƙawarki ne ya ce yana son ta, me yana ki a ciki? Ina ruwanki da shiga abin da bai shafe ki ba, Nimra?" Shiru Nimra ta yi cikin ɗan mamakin yadda Jamil ya ɓata rai yake zabga mata faɗa akan Nana. Har yana neman zagin ta a titi. Ta riga da ta san in ta sake ta buɗe baki don ta yi magana, wani faɗan za ta jawo wa kanta. Shirin kawai ya fi mata alheri tunda har ya kama ta. Da mugun harara ya ƙarasa mata faɗan, har yana ikirarin raba ta da Hindu, ya juya ya shige cikin motar tare da yi wa Nana da kanta ke ƙasa umarni akan ta shiga mota ya mai da ita gida. Nimra ko kamar za ta hantsila ta isa wajen motar tashi, tana, "Kana nufin Nana za ka ɗauka a motar ka ka kuma maida ta gida? A matsayin ta nawa kenan? Kai da na san ka da tsanar 'yan aiki? 'Yar aikin za ka ɗauka a motar ka?" Jamil bai ko kallon Nimra ba, ya fara ƙoƙarin tada motarsa. Dan ya ga alama ya sake wa Nimra da yawa. Dole ma ya ƙara aure, ko da ba Nana ba sai ya ƙara aure Nimra za ta shiga hankalinta. Sun ba su ankar da Nana ta tsallaka titi ba, sai hango ta suka yi tana ƙoƙarin shiga NAPEP. Jamil kamar zai taka kafan Nimra, ya ja motarsa a guje ya bar ta a tsaye. Ita ma hango Nana ta yi ta tsallaka, ya saka ta ja da baya. Dan da ce tsautsayi ya sa ma Nana shiga motar Jamil, a gaban Jamil ɗin za ta jibgi Nana. Duk da ta fi ta kauri, ta san bata isa ta ce za ta rama dukan da za ta mata ba. Ta ɗauka za ta ma iya hawa motar Jamil saboda tsaurin ido. Gidan Hindun ta ƙarasa duk tana jin ba daɗi da ba samu sun yi wa Nana gargaɗi ba. Hindu. Tafasa kawai take tana sintiri a ɗan madaidaicin falon nata. A jiya ko bacci bata iya yi ba. Da Nimra ta gano Ahmad na kula-kulan 'yan mata. Banda Allah ya rufa mata asiri ta gillo ƙaryar da Nimra ta hau kai ta zauna. Da yanzu asirinta ya tona a wajen Nimra, da take mata kallon isasshiyar mace da ta isa da gidanta da mijinta. Duk uban wahalar nan da take sha a wajen Ahmad, sakai da zai mata shine zuwa neman 'yar aikin gidansu Jamil. Don kawai tona mata asiri? A kumbura Ahmad ya dawo gidan ya tadda ta. Ta san yana yawan bin 'yan mata, amma bata san me ya saka ta ji tana bala'in kishin 'yar aikin da Nimra ta bata labari ba. Kamar yadda ta yi tsammani, bata ishi ma Ahmad kallo ba, balle ya san ta haɗe wani fuska. Duk iskancin ta bata isa ta ki ajiye masa abinci ba. Sai dai ya ce ya ƙoshi da abincin da bai san wahalar siyansa ba, sai dai ta dafa ta bashi ya ci. Ya ɗauko ya sai fara dannawa. Kamar yadda ya saba ɗin, Jingine ta yi kamar bai san ma tana ɗakin ba. Sai dai ta kira sunansa ya ɗago yana kallanta, idan da cike da hawaye ta fara magana. Tana, "Ahmad, dan Allah me na maka a rayuwar nan da na cancanci wulakanci da cin mutunci a wajenka? Uban me ne miki kuma yanzu daga dawowa ta zaki ɗaga min hankali kamar yadda kika saba? Ki na ma tuna. Akwai wata da ka ɗauke da ta zo ta tare ni na je zance wajen budurwata. Haka kawai ta zo ta tona min asiri wai ina da aure. Kin san Allah? Kan na sake na ƙara ganin ƙafa wata shegiya a gidan nan." Hinda shaka ta kai wa Ahmad cikin tsananin baƙin ciki tana, "Ahmad, yanzu ina matarka kake bani labarin budurwarka? Yanzu da gaske ne kenan 'yar aiki kake zuwa wajenta don ka tozarta ni ka wulaƙanta ni? Ka rasa wacce zaka nema sai 'yar aiki, Ahmad. Dole sai ka nuna duniya ba ka so na? Ahmad, da a ce ina da iko da zuciyata da tun na cire sanka a zuciyata, na yar, na ajiye maka yaranka, na gaji da wannan wulakancin da kake min." Idan kin gaji aikin san hanya, me yake jira? Ni dai ki zauna cikin shiri, kowane lokaci zaki iya ganin katin ɗaurin aure na. Ni da wannan 'yar aikin da yake magana. Dan yanzu ma an yi min izinin turawa gidansu. Shiri kawai yanzu zan yi. Idan kin ga zaki iya zama to, ki zauna. Idan kin ga ba za ki iya ba, ƙofa a buɗe take. Da munanan kalaman da Ahmad ya bi ta da shi kenan. Ko rintsawa ba ta yi ba, inda ta yanke dukan Nana da kyau yadda za ta saka mata tsoron auren Ahmad din. Za ta iya haɗiyar zuciya idan Ahmad ya yi aure. Ita da ke nunawa ta fi ƙarfin kishiya, gwara kawai ya ci gaba da tsalle-tsallensa. Sai dai kash, duk jiran da alwashin da ta sha akan zane na nan, sai ga Nimar ita kaɗai ta hau kwarara mata bayanin da san ba ganewa take ba. Sanin Ahmad na iya dawowa kowane lokaci ya sa ta ce wa Nimar kar ta damu, za ta san abin da ya dace ta yi. Ta ci gaba da nuna wa Nimra ai asiri na nan ta bunkawa Ahmad din. Idan ba haka ba, ina shi ina ira aiki. Da haka suka rabu akan za su je har gidan suna nan su musu gargaɗi kawai. Nana. Tunda ta koma gidansa Jamil, bata nuna wa Hajiya Rabi'a komai ba, don ta gama yanke abin da ya dace ta yi. Ɗan aikace aikacenta ta ƙarasa, don Hajiya Rabi'a bata tsaya jiranta ba, ta ɗora abincin. Jasim na makale da ita kamar cingam. Ana idan da sallar magariba ta nufi ɗakin Hajiya Rabi'a, don ta san ba za ta sake saukowa ba, sai ta idar da sallar Isha. A kan sallaya ta same ta tana jan carbi, ta tsugunna a gaban Hajiya Rabi'a. Sai da ta shafa addu'ar da take ta fara magana tana, "Hajiya, alfarma nake nema don Allah a wajenki. Ina so na je gida na kwana, gobe da sassafe zan dawo." Murmushi Hajiya Rabi'a ta tana, "Wanda abinki Nana, dan zaki je gida sai kin zo neman alfarma? Babu komai wallahi. Idan ma kwana 2 kike so ki, zaki iya yi abinki. Sai dai ki san yadda zaki da Jasim." Murmushi na da tana, "Idan za a bani da sai na tafi da shi. Babu komai, ku je kawai, don kuna hana shi rigima zai samu." Da haka Nana ta miƙe ta fice daga ɗakin. Ko da ta fito falo, ta tare da Jamil a zaune idansa akan ƙofar ɗakin. Gaban ta sai da ya yanke ya faɗi da ta gan shi. Bata ce masa komai ba, ta shige ɗaki ta saka hijabinta, hannunta a cikin na Jasim da ke ta tsalle da murna, suka fito daga ɗakin. Da sauran ta yi waje da bata ga Jamil ba, don ta ɗauka ɗakin Hajiya Rabi'a ya shige. Sai dai tana fitowa ta gan shi a jikin motarsa a tsaye yana kaɗa makulli. "Ku zo mu shiga na kai ku gida." Nana girgiza kanta ta hauyi da sauri tana ƙoƙarin magana. Jamil ya ce, "Umarni nake baki Nana, zo ku shiga mu tafi." A babin da za ta yi ta sa Jamil a gaban mota, ta buɗe baya ta shiga. Gabanta na dukan uku uku, sai waige take saboda tsoron da take ji. Nimra. Wajen ta kira Hindu a waya, da ta gama cin kukanta ta gode Allah. Hindu na ɗaga wayar, Nimra ta fara magana tana, "Hindu, Jamil ya canza min wallahi. Akwai wacce ta ɗauke min hankalin shi. Kin san yanzu sau uku ina kiran sai na min rejecting? Na kuma kira gidansa an ce baya can. Ai ƙarshen ta yau ke kaɗai zaki kwana kamar ran nan. Ai na faɗa miki akwai wacce ta ɗauke masa hankali. Ni dai yanzu fita zan yi na sha iska. Ki fito mu haɗu sai mu tattauna yadda za mu yi akan lamarin nan." Nimra cikin minti 10 ta shirya ta fito. Dan san ba za ta kwana ita kaɗai ba, Jamil ba zai saka ta gadin gida ba. Hankalin ta tashe yake da canjin da ta gani a wajensa. Tana tsoron zargin ta ya tabbata akan wata ce ta ɗauke masa hankali. Hindu. Kace-kace suka ƙare da Ahmad inda ta ji gidan na mata zafi. So take kawai ta fita ta sha iska. Hakan ne yasa Nimra na kiranta ta ce ta zo su fita ɗin. A wani supermarket Nimra ta yi parking. Wajen na da kyau matuƙa dan har ice cream suke ɗan zuwa sha ita da Hindu. Inda suka ɗauki haka a matsayin wani mugun wayewa. Daidai wajen da ta yi parking idan ta yi sauka a motar Jamil da ke faki a gaban nata. Ta plate number ta gane motarsa. Ta taɓo Hindu cikin faɗuwar gaba tana, "Hindu, kinga motar Jamil. Wallahi motar Jamil ce." Hindu, me Jamil yake a supermarket ɗin nan iwar haka? Allah ya zaki gane wa idan ki ne. Mu zauna a cikin motar nan mu ga fitowarsu. Hindu ta ce tana jin wani farin ciki na ratsa ta. Bakin cikin da ta fito da shi daga gida na ɗan raguwa. Za ta so zargin da suke wa Jamil ɗin ya tabbata.
Za ta so a ce yadda take kwasar bakin ciki a ce ita ma Nimra na kwasa. Za ta so daga Jamil ya fito da wata daga cikin supermarket ɗin. Nimra ko faɗar tashin hankalin da take ciki ɓata baki ne, sam ta kasa ji a jikinta Jamil zai iya kulawa ta. Jamil ɗin da ta sani idan har ba asiri shi ma aka masa ba, ba yadda zai tsaya kulawa ta. Bata manta irin alƙawarin da ya mata akan ba zai taɓa kallon wata mace ba, balle ya mata kishiya ba. Kanta ta hau girgizawa tana, "Hindu, Jamil ba zai taɓa yi min haka ba. Ni na sani, Ilab ya zo siya a supermarket ɗin nan." Murmushi Hindu ta sake tana, "Tab, kina wasa da maza. To mu shiga cikin mana mu gani wa idan namu. Idan shi kaɗai ne ma ko da wata ya zo ɗin." Ta ya za mu shiga ciki? Ya ɗauka ina gida, ta ya zan bari ya gani a supermarket ɗin nan a irin wannan lokacin? Ai jawo kai na faɗa zan yi. Kin san halin Jamil kuwa? Ni nake so na kama shi da laifin. Ƙarshen ta abin juyewa zai ya dawo kaina. Bari dai mu tsaya daga nan ɗin ya fito. Na ma san wani abu ya zo siya Hindu, ba da budurwa ya zo wajen nan ba. Jamil fa ba zai taɓa iya kallon wata ba, mayina ne. Fitowar Jamil da Jasim riƙe a hannunsa, sai wani da ke turo keken kayan da ya siyo. Ya sa Nimra sakin ajiyar zuciya, tana, "Na faɗa miki, Jamil ina ba zai taɓa iya cin amana ta ba. Kin ga siyayya ya zo da Jasim." Nimra ta ce tana washe baki. Wajen da ta yi fakin da akwai duhu ta san ba lallai ya gane motar ta ba. Hindu ko bakin ciki ya hana ta magana. Dan san ba haka ta so ba. Suna zaune aka gama sawa Jamil kayansa a boot. Kaya ya siya da yawa, kamar daga kayan abinci da abubuwan amfanin gida. Hinda zaunen da take, ji take da Ahmad ne yake iya ɗaukar nauyinsa haka. Da ita ce a matsayin Nimra ba ta jin tana da wani damuwa a rayuwarta. Ɗawainiyar da ya kamata a ce Ahmad na yi ita ce ke yi. Bata san miji yau ya siya abu ya kai gida ba, bata san kyautatawa miji ba, bata san soyayyar miji ba. Da ita ce ma take wa Ahmad komai, a hakan ma wulaƙanci ne yake biyowa baya. Akan da dai Nimra a cikin aljanna take, tunda komai Jamil ne yake yi. Banda san da yake gwada mata, da sai da ya kai ta ga siyan wani sim ɗin ta saka a ƙaramar wayarta da take bari a gida, ta cika wayarta da kalaman soyayya. Idan Nimra ta nuna mata irin texts ɗin da Jamil ya turo mata, ita ma sai ta nuna mata wanda ta yi. A cikin ma rabin na ban haƙuri ne da rarrashi. Inda ita Nimra kan ji dama ita ce Jamil ke lallaɓawa haka wajen ba ta haƙuri da rarrashin da ta ji daɗi. Dan duk faɗin da za ta yi da Jamil, bai san ba da haƙuri ba, sam sai dai ita ta ba da haƙurin. Inda ita ko ta samu nuna wa Nimra ban haƙurin ƙaryar da take wa kanta, da hakan ya sa Nimra tunanin ta isa da Ahmad ne, ita sarauniya ce a gidan mijinta. Da bi take jin bakin cikin neman da Ahmad yake wa irin aikin da take bala'in san ta sani. Dan a dinne neman 'yan matansa bai taɓa ce mata zai auri wata ba. Tunda haifarta ta san da gaske yake, ba wanda zai kai ta shan kunya idan har Ahmad ya yi auren. Dan Nimra za ta iya ganewa ƙarya duk take tunda har Ahmad ɗin ya ƙara aure, isa ne ba ta yi na gidansa ba. San bata ji mai ma Nimra ke cewa ba saboda zurfin da ta yi cikin tunani. Sai da ta taɓo ta tana, "Hindu, ina gafa gida Jamil zai je. Kai ji bai same ni ba. Bari na soke ki na wuce. Idan ma ya riga ni sai na masa ƙarya akan gidansa na je duba shi da bayana. Ki fa sai kin jire jin tsoron Jamil ɗin nan zaki sami yadda yake so. Wannan tsoron da yake da gudun faɗinsa wallahi shi zai jawo miki reni a wajensa. Kin san tun jiya Ahmad yake bani haƙuri ko kallo bai ishe ni ba. Wai haka ma fa dan an masa asiri ne. Ina ga an karya asirin." Murmushi Nimra ta saka tana, "Ba za ki gane ba Hindu. Ahmad ya fi Jamil sauƙin kai wallahi. Idan Jamil ya burkice min bana gane kansa. Yanzu nan sai ya tattara ni ya watsar fa. Mu je ki sauke ni na ɗauki na fefe mai da ni gida. Ni dai ki mun ƙoƙarin gidan su wannan irin aikin. Dan ina ga iyayenta zan je ne rashin mutunci kawai." Suna tafi suna hira, Hindu na ɗan zuga ta, har ta sauke ta. Da alƙawarin gobe za ta wuni a gidansu Jamil ɗin, don ta gano wace ce ma Nana da gidan nasu. Nimra da gudun ta ƙarasa gida. Don duk ta ɗauka Jamil gida ya koma shopping ya je musu. Jamil. Tunda suka ɗauki titi babu wanda ya magana a cikin shi da Nana. Da ta haɗe kanta da kujerar baya. Jikinta rawa yake yi saboda tsoron mahawa motarsa da yi. San bata san me yasa Jamil yake son jefa ta a cikin tashin hankali ba. Jasim na daga gaba yana ta ‘yan surutansa. San bata ɗago ba sai da ta ji tsayuwar motarsa. Dan tana hawa ya tambaye ta sunan unguwarsu. Ta faɗa masa da kwatance don gidan nasu ba wani wahalar ganewa ne da shi ba. Ta ɗauka ko isowar suka yi, sai dai ko da ta ɗago sai ta gansa a wani katafaren supermarket da take ɗan zuwa yi wa hajjiyar da ta bar yi wa aiki siyayya. Mira kanta ta yi ƙasa ta ji mai Jamil ɗin nan. "Zo mu shiga ciki ki ɗan ɗaukar wa umma ko wani abu." Nana girgiza kanta ta yi tana, "Ka bar shi dan Allah ya laɓe, ba abin da muke buƙata, mun gode." Dikin da ya suna na ta fito daga motar ita yi. Haka ya riƙe hannun Jasim suka shiga ciki suka bar Nana a cikin mota. Ya riga da ya san suna da mabukata ne, yana kuma so ya je ya ga gidan nasu. Dan ya lura idan ya biyo Nana ba za ta taɓa amsa ta yin soyayyarsa ba. Gwara kawai shi ma ya fita hannun mahaifiyar tata. Kayan abinci ya siya da ɗan abin da ba za a rasa ba.
Sai shopping da yawa Jasim na kayan kwaɗayi. Suka fito daga supermarket ɗin suka ɗauki hanyar gidan su Nana. Sai dai suka yi sango su Nana kafin ta ɗago, da kwatancin da ta masa ya ƙarasa ƙofar gidan nasu. Kunyar da Nanan ke da shi ya ƙara sa mishi ƙaunarta. Yanda Jasim ke ji da ita da maƙale mata, baya jin yana maƙale wa Nimra haka. Hannunta cikin na Jasim ta shiga gidan. Tana bar ta gaya wa Inna akan zai shigo. Dan ce mata yi zai gaisa da Inna. Tana shiga ciki, ya fito almajiran da ke can gefe da gidansa suna ɗan wasan su. Suna zuwa ya buɗe buɗin motarsa suka hau shiga da kayan abincin. Sai da ya tabbata sun gama shiga da duka kayan abincin kafin ya musu alheri suka tafi. Ina tsaye a jikin mota, Nana ta fito tana, "Yallaɓai, wannan kayan sun yi yawa, da baka wahalar da kanka haka ba." An gode yallaɓai, Allah ya saka da alheri ya biya maka bukatunka na alheri. Nana, ki daina kira na da yallaɓai. Suna na Jamil. Idan ba za ki ce Jamil ba, ki kira ni da Abu Jasim. Ki yi wa umman taku magana, zan shigo na gaishe ta. Yanzu za ta fito yallaɓai, na sanar mata zuwanka. A'a, ni ya kamata na shiga na gaishe ta. Na ina ƙoƙarin magana sai ga Inna ta fito cikin dogon hijabinta. Idan ta ce bata ji daɗin kayan abincin da aka shigo da su ba, ta yi ƙarya. Kullum siyan abinci take kafin su sarrafa. Jamil ya ɗauke mata wani babban nauyi da ba zai gane ba. Sai dai ta yi masa addu'a. Nan dai ta ce musu gidan da take wa aiki ne, ta kuma gane mutanen kirki ne, suna da karamci ƙwarai. Jamil haka sai ya zube kamar da ya ga Inna ma ta zube a ƙasa. Na duk ta koma ciki. Jamil ko cikin girmamawa ya gaida Inna, da ta fara shararo masa godiya da addu'a. Sai da ya haɗa ta da Allah da Annabi kafin ta ban masa godiyar. Har Inna ta miƙe za ta koma ciki, sai ya tsayar da ita, don wannan shi kaɗai ne damar da yake da shi. Inda ya sanarwa Inna abin da yake tafe da shi na ƙaunar Nana da kuma san aurenta da yake so ya yi. Ko da ba yanzu ba dai zuwa su fahimci juna. Yana so dai Inna ta san yana ƙaunar Nanan da aure. Inna sai da ta girgiza da maganar Jamil ɗin. Tana, "Saurayi, ka rufa mana asiri, ai ka fi ƙarfin auren Nana." Murmushi Jamil ya ce, shi bai fi ƙarfin Nana ba. Ita ɗin da yake so ba kuma wasa ya kawo shi ba, shi ya saka yanke zuwa ya same ta. Duk sai inda ta kasa ma magana, ta rasa me za ta ce masa, dan ta ga da gaske yake. Ga Amin nan da shi ma ya nace, da har ta ce je ya samu wan mahaifin Nana. Dan gani take yana ƙaunar Nana, Nana za ta ji daɗin zama da shi. Shirin da ta yi ba wa Jamil damar ci gaba da magana, inda ya nuna Inna ta saba ki wajen yi wa Nana magana, dan ya fahimci tsoro take ji. Inna da jikinta ya gama sanyi, bata san me za ta ce masa ba. Kawai ta ce masa, za ta yi wa Nana magana. Daga haka ya ce zai tafi, tunda gobe suna da za su dawo ita da Jasim. Godiya ta ƙara masa, ta koma ciki. Nana ta fito ya bata ledar kayan makulashen da ya siya, da yawa, da sunan na Jasim ne, nan kuwa su biyun ya siyawa. Nana kuwa ta karɓa tana sai da safan ta koma ciki da sauranta. Nana, "Inna, Inna, ajiye aikin nan zan yi, ba zan iya ba, ba na son tashin hankali." Inna da jikinta ya gama sanyi da labarin da Nana duk ta kwashe ta faɗa mata, ta saki ajiyar zuciya tana, "Aikin nan da yake shi yake rufa mana asiri, ki ma kin sani. Ta ya zai ce yana son ki idan ba so yake dama ki ba aiki a gidansa ba? Da kin faɗa min tun kafin ya tafi, ai da na sake ba shi haƙuri. Akan ya haƙura da magana auren ki da ya ce zai yi, gwara kawai ki aure Ahmad ɗin." Ai har Ahmad ɗin ba zan iya aure ba. Akan sa fa matar baban Jasim ɗin ta so duka na. Ƙarya yi min fa da sunan ba shi da mata. Ni inda ba zan iya da masu kuɗin nan ba, tunda har na ga alamar baban Jasim ɗin nan da gaske yake. Gwara na haƙura kawai da aikin. Zan ce musu makaranta zan koma kawai. Shi ya saka na ajiye aikin. Idan har mata Ahmad, kawai ita matar baban Jasim ce, take taya ta wannan kishin. Hararo a ce ta san mijinta shi ma yana sona. Wallahi inda matan nan za ta iya kashe ni. Tun kafin ma ta gano mijinta na sona, gwara na bar aikin kawai. Ni dai gobe idan na koma zan faɗa wa Hajiya zan ajiye aikin kawai. Dama abin da ya kawo ni kenan na faɗa miki halin da ake ciki. Kin san dai ko baki aure Ahmad ba dole ki yi auren nan ko? Laifin Ahmad shine ɓoye miki yana da mata, amma ni ban ga laifinsa ba. Yaron nan kin san ba ƙaramin so yake yi miki ba. Ya dage, kin ga har magana ta je wajen wan babanku. A dai yi bincike a kansa. Idan ba shi da wani mummunan hali ki auren ki kawai Nana. Batun ajiye aiki kuma bai taso ba. Da me za mu tara ɗan abin sayayya? Iya kuɗin da nake tarawa ba zai isa ba. Ina akan Ahmad ɗin fa aka so duka na. Ta ya zan aure Ahmad? Ni dai ba sauri nake yi ba inna, duk abin maganar su, aiki kuma zan nema a wani gida. Yanda daga Nana ta kafe ya saka ta ce Allah ya sa haka shi ya fi alheri. Washe gari wajen 7 suka koma gidan Hajiya Rabi'a da Jasim. Dan sai ta gama mata aikin ta za ta faɗa mata batun ajiye aikin. Dan san ba za ta iya da Jamil da matarsa ba. Nimra. Ka canja min Jamil.
Don Allah akwai wani abu da nake maka ne? Kake min irin wannan hukuncin? Jamil shayin hannunsa ya gama kurɓewa, ya zuba wa Nimra da ke hawaye ido. Ya so tun a baya ta nuna damuwarta a kansa. Ya so tun a baya ta gane illar da take masa, amma yanzu lokaci ya riga da ya ƙure. Dan ya yi zurfi a san Nana, da kuma yake yi ita ce a zuciyarsa. Ko a yanzu Allah Allah yake idan ya gama aikinsa ya je gidansa ya ganta ya ji daɗi. Ni fa ba abin da kika min Nimra. Aiki ne dai kawai suka sha kaina. Yau ba za ki je aikin ba ne? Zan je sai an jima. To, shikenan sai kin dawo kenan? Nimra da ido ta bi shi har ya fice. Gani take kamar canza mata Jamil aka yi ba shi ɗin ba ne. Ya daina rawar kafa da jiki a kanta. Jiya bincike wayarsa da ya kaf. Amma ba abin da ta gani da ke nuni da yana da budurwa ko cin amanar da yake. Jiya sai 11 ya dawo gidan. Kiran Hindu da ya shigo wayarta akan binciken gidan su Nana da za ta mata, ya saka ta shirya ta nufi gidansa Jamil ɗin. Dan daga nan za ta wuce wajen aikin. Ko da ta isa gidansa Jamil ɗin, a waje ta yi fakin ɗin motar ta shiga ciki. Nana ta hango ta nufi faɗin su Jamil ɗin. Hamdala ta saki ta bayanta don ta san aiki za ta je ta yi a can. Za ta ji daɗin yi mata tambayoyi. Sai da Nana ta shige ɗakin Jamil ɗin san bata lura da Nimra ba. Nimra kuna ƙoƙarin shiga ciki don ƙofa a buɗe take ta ji muryar Jamil na. Ko za ki iya faɗa min dalilin da yake so ki ajiye aikin ki? Jamil ya ɗauki hanyar wajen aiki sai kuma ya juya kan motar nasa ya nufi gidansu. Dan ji yake kamar ba zai iya aikin komai ba idan bai ga Nana ba. Yana kuma so ya tabbatar da ko sun dawo tunda ta ce da sassafe za su dawo. Kun lokacin da yake kan san Nimra bai ji haka akan yanda yake ji akan Nana ba. Yana matuƙar san Nimra da san bai taɓa kawo wa kansa san wata ƴa mace ba. Ko da ya isa gidan nasu, kai tsaye ya shiga cikin gidan. A kicin yake jin motsin su da maganar su, hakan ya saka ya nufi wajen kicin ɗin, inda ya ji muryar Nana na, "Wallahi ba abin da aka min hajiya. Wani ɗan uwanmu ne ya ce na ajiye aikin, zai nema min makaranta." Nana kenan. Akwai wani abu da aka yi miki mana da ya saka yake so ki ajiye aikin nan. Faɗa min ne kawai ba za ki yi ba. Dan da ce akwai maganar ɗan uwan naku, da tuni kin faɗa min. Ban san ki da ƙarya ba. Idan akwai abin da aka yi miki ina ga gwara ki faɗa min. Ba zan nuna na sani ɗin ba. Zan san matakin da zan ɗauka. Ko dai jiya akwai abin da Nimra ta yi miki da kuka fita? A'a hajiya, ba abin da ta min. Ɗan uwan namu baya garin nan. Shekaran jiya ya dawo. To yana da ɗan halin taimaka min ɗin, shi ya saka ya ce na ajiye aikin. Nana kenan. Zan je gidan naku na bincike gaskiyar maganar. Idan har ba haka ba ne gaskiya sai kin gamu da ɓacin raina. Jamil da ya gama jin duk abin da suka faɗa, ya gyara murya da sallama, kamar a lokacin ya zo. Hankalinsa ya tashi da ya ji Nana na son ajiye aiki. Ya san kila dan ya ce yana son ta take son ajiye aikin. Cikin girmamawa ta gaishe shi, ya amsa. Ya zube a ƙasa ya gaida Hajiya Rabi'a. Ita ma ta amsa tana, "Ni wai wani irin zama kuke yi ne haka Jamilu? Kullum kana tafi a gidan nan kamar baka da mata. Abinci ba ba za ka ci a gidanka ba sai ka zo nan. Kar ka manta fa, kai namiji ne, kai ya kamata ka gyara gidanka. Ba ni da nake mahaifiyarka a ce zan zo na gyara ma gida ba. Wani irin zama kuke yi haka? Bari ita ma Nimra ta zo ta same ni, zan mata magana gaskiya ku gyara." Ba fa wani abu hajiya, zuwa kawai ne na gaishe ki. Za ma ka faɗi gaskiya ne idan ma cin abincin ne ya kawo ka. Yanda ya Hajiya ta haɗe rai ya saka shi fitowa daga kicin ɗin. Duk sai bai ji daɗin yadda Hajiya ta yi magana aurensa a gaban Nana ba. Za ta iya ɗauka saboda wani matsala yake son aurenta. A falo ya zaman sa har suka fito. Hajiya Rabi'a ku ta shige ɗakin ta ba tare ta kalli Jamil ɗin da ke zaune ba. Dan ta san ƙila ƙaryawa ne bai yi ba, shi yasa ya zo ɗin. Jamil ko ganin ta shige. Gashi yana ta zama Nana ba ta fito ba, ya saka ya miƙe ya shiga kicin ɗin. Daga bakin ƙofa ya tsaya yana, "Idan kin gama abin da yake ki zo ɗaki na ina son ganin ki." Daga haka ya juya yana faɗinsa. Duk zuciyarsa ba daɗi. Dan san bai kawo da za ta nemi ajiye aikin nata akan ya ce yana son ta ba. Yana kyautar da san Nimra ta sa mata tsoro a zuciyarta, shi ya saka ba za ta amsa ta yin soyayyarsa ba. Ya ma kasa zama, haka ya tsaya. Minti 15 a tsakani, ya ga ta ɗaga labulen ɗakin ta shigo, ta tsaya daga bakin ƙofa. Ido kawai ya zuba mata yana kallon ta. Ganin ta sadda kanta ƙasa, jikinta na rawa. Ya saka ya ɗan ƙara tako ya isa gabanta. Ya jefa mata tambayar dalilin da ya saka take son ajiye aikin. Yana ƙoƙarin jefa mata tambayar ko dan ya ce yana son ta ne, shi ya saka take son ajiye aikin. Ya ga alamar inuwar mutum ta labule. Turaren Nimra da ya shaƙa ya saka ya gane ita ce. Daga yadda ta manne da labulen ya saka ya gane maganar su take son ji. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 8. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.